A matsayin zuƙi ta malle. Babban daraktan ofishin kula da basussuka na jihar Kano, Hamisu Sadi Ali, shi ne bayyana cewa ofishin bai san wani sabon lamuni ba, face basussuka da gwamnati mai ci ta gada daga wadda ta shuɗe. Ali ya ci gaba da cewa a ƙarƙashin dokar kula da basussukan gwamnati ta jihar Kano na shekarar 2021, duk wani rancen da gwamnati za ta yi ya zama wajibi ofishin ya sani da na jiha, da kuma dole a bi sauran matakai kafin a bada bashin. Ta wani labarin kuwa makamancin wannan, kwamishinan albarkatun ruwa na jihar Kano, Ali Haruna Makoda, ya yi ƙarin bayani dangane da batun bashin da wasu rahotanni suka bayyana cewa gwamnatin Kano ta ciyo daga ƙasar Faransa domin dai inganta harkokin samar da ruwan sha a jihar Kano. Makoda ya bayyana cewa tsohuwar gwamnatin Kano ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ce ta ciyo wannan bashi don a shekarar 2018, yana mai tabbatar da cewa gadarsa gwamnati mai ci ta yi. Yayin zantawarsa da wasu tsiraran kafafen yada labarai a ofishinsa a yau, ciki har da Arewa Rediyo, Makoda ya kara da cewa gwamnatin Kano na gabatar da tsare-tsare da suka dace wajen ganin cewa al'umma sun amfana da bashin tun da an riga ciyo shi kuma yana kan gwamnati.
Gwamnati ta riga ta shuɗe a watan Yuli na shekarar 2018 ta je ta sa hannu akan wannan bashi. Shi kuma wannan bashi adadinsa ya kai euro miliyan 64 da ɗori. Kuma wannan sa hannu da aka yarjejeniya an yi ta ne da ƙasar Faransa. Tunda muka shigo bashi an sa hannu a kansa yau kusan shekaru har shekaru 6 kenan. Abu ne wanda gwamnati ta riga ta tara. Idan bashi ne an riga an sa hannu an ciyo shi, an ciyo mana, an ciyo 'ya'yanmu, an ciyo jikokinmu. Ita wannan gwamnati jihar Kano tunda already ka san gwamnati ci gaba ne. Idan ka je ka ciwo wani abu tun da gwamnatin jihar Kano gabaki ɗaya, to wata gwamnatin ta zo kuma ita ma dole ta hau kan wannan abun saboda tsari ne ta zo ta riga ta tara.
Dr. Ali Haruna Makoda ya kuma ba da tabbacin cewa gwamnatin Kano za ta yi amfani da bashin yadda ya dace wajen inganta harkar samar da ruwan sha a jihar Kano. To nan kuwa gwamnatin jihar Kano ta ce tana kashe sama da naira biliyan 1 wajen samar da ruwan sha ga al'ummar jihar Kano a kowane wata. Kwamishinan albarkatun ruwa na jiha Dr. Ali Haruna Makoda shine ya bayyana haka yau yayin da yake ansa wasu tambayoyi da Arewa Rediyo ta yi masa yayin wata tattaunawa a ofishinsa a yau Juma'a. A cewar sa, gwamnatin Kano na kashe waɗannan kuɗaɗe ne wajen siyan man diesel da biyan kuɗin wutar lantarki saboda tabbatar da cewa manyan injinan da ke tunkuɗo ruwan sama ko kuma ruwan sha sun yi aiki yadda ya kamata, tare da siyan sinadaran da ake buƙata wajen tsaftace ruwan da al'umma za su yi amfani da shi. Daga nan kuma sai ya kara da cewa kamar yadda gwamnati ta yi hoɓɓasa wajen samar da ruwa unguwannin Kurna, Bacirawa da kuma Rijiyar Lemo, ana dakon sabbin injinan ruwa da gwamna Abba Kabir Yusuf ya sahale domin dai sake inganta samar da ruwan sha zuwa wurare da babu shi a da. Ya kuma jaddada cewa duk da cewa da yawa daga cikin injinan da ake amfani da su wajen samar da ruwan sha a jihar sun tsufa, ma'aikatar ta dukufa wajen gyarawa da kuma samar da sabbi domin amfanin al'umma. To nan kuwa ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU reshen jihar Bauchi ta koka kan ficewar wasu da suka samu horon digirin digirgir su 30 daga jami'ar Sa'adu Zungur, wadda baya ta kasance jami'ar jihar Bauchi. An bayyana wannan ci gaba ne a yayin wani taron manema labarai da suka gudanar a yau Juma'a, inda jami'an ASUU suka bayyana damuwarsu tare da faɗin cewar ficewa ta faru ne saboda taɓarɓarewar yanayi da kuma rashin isassun abubuwan more rayuwa. Rashin tsarin ficewa daga ma'aikata ya tilastawa da yawa daga cikin manyan malamanmu neman adama da su a wurare da dama, a cewar kadinetan ƙungiyar ta ASUU shiyar Bauchi na Mutimoni. Ya ce ba tare da tsarin haƙoƙin fansho ba, mambobinsu suna jin rashin kwanciyar hankali game da makomarsu a nan gaba. Gwamnatin jihar Kebbi ta ce akalla mutane 29 suka rasa rayukansu yayin da gidaje 32,000 da gonaki 858 ne suka salwanta sakamakon ambaliyar ruwa a ƙananan hukumomi 16 cikin 21 na jihar. Da yake zantawa da manema labarai a birnin Kebbi a yau, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Yakubu Ahmad ya ce idan ba a kai ɗauki ba a yankunan da abin ya shafa da shinkafa, masara da sauran amfanin gona da ambaliyar ruwa ta lalata, za a iya samun ƙarancin abinci a jihar da ma Najeriya baki ɗayanta. Ya ce kafin hasashen hukumar NiMet na cewa jihar Kebbi za ta fuskanci ambaliyar ruwa, jihar ta fuskanci bala'i mai tsanani sakamakon ambaliya ƙananan hukumomi 16 a sakamakon ruwan da aka sako daga dam na Goronyo da kuma magudanar ruwa a kogin Rima da kogin Ka da ke kwarara a cikin jihar ta hanyar kogin Nijar.
Kwamishina ya ce duk da matakan da gwamnati ta ɗauka, har yanzu jihar na fama da ambaliyar ruwa. To haka zalika, hukumar kula da albarkatun ruwa ta ƙasa ta gargaɗi 'yan Najeriya game da haɗarin ambaliyar ruwa sakamakon ruwan sama da ake ci gaba da yi. A cikin wata sanarwa da aka fitar yau Juma'a, Darakta Janar na hukumar Umar Muhammad ya buƙaci 'yan ƙasar nan da su ɗauki matakin gaggawa domin dai daƙile illar da ka iya haifar da wannan ambaliya. Ya yi nuni da cewa an daɗe ana samun ruwan sama a faɗin ƙasar nan wanda tuni ya haifar da mummunan ambaliya a yankuna da dama. Da yake ƙarin haske kan ƙudurin hukumar, Umar ya sake nanata umarnin da hukumar ta bayar domin a kula da madatsun ruwa. Da safiyar yau Juma'a ne labarin sojan ruwan nan mai suna Sayaman Abbas Haruna da mai ɗakinsa ta fallasa irin ukubar da yake ciki tsawon shekaru 6 ya sauya bayan sojan da mai ɗakinsa sun bayyana a tashar Brekete Family. Mai ɗakin nasa dai Husaina cikin rawar murya da kuka ta shaida wa tashar cewa duk da sun kore shi har yanzu tana son mijinta. A nan ne sai Abbas Haruna ya tashi ya kama mai ɗakin nasa yana rarrashinta, inda ya karɓi abin magana yana mai cewa kullum tana kuka kuma yana ba ta haƙuri akan haka. Kafin nan dai sai da Husaina ta yi wa al'ummar Najeriya godiya kan yadda suka tallafa mata har aka kai ga sakin mijin nata. Rundunar 'yan sanda a jihar Lagos ta gayyaci wasu jami'anta uku bisa zargin karɓar naira miliyan 1 daga hannun wasu 'yan hidimtawa ƙasa. Hotunan bidiyon da aka yi tsakanin 'yan hidimtawa ƙasa da jami'an 'yan sanda sun karaɗe shafukan sada zumunta da yammacin yau Juma'a, inda aka ce an tabbatar da faruwar lamarin a unguwar Surulere da ke jihar ta Lagos. Wani mai amfani da shafukan sada zumunta Oluyemi Fasibi, wanda ya yaɗa bidiyon, ya yi ikirarin cewa jami'an sun karɓi naira miliyan 1 daga hannun uku daga cikin 'yan hidimtawa a ƙasa. A ɗaya daga cikin faifan bidiyon da aka yada an ga jami'an 'yan sanda suna binciken takardun mota, lamarin da ya yi zafi daga baya wanda ya kai ga ƙarin jami'an da suka zo wannan waje. Gwamnatin jihar Anambra ta sanar da hana zirga-zirga a faɗin jihar domin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a ranar Asabar. A wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Dr. Law Mefor ya fitar a yau Juma'a, ya bayyana cewa dokar za ta kasance daga ƙarfe 8 na safiya zuwa 4 na yamma a ranar Asabar. Mefo ya ce an ɗauki matakin ne domin tabbatar da an gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a cikin kwanciyar hankali a faɗin jiha. Ya shawarci al'ummar jihar da su bi wannan umarni domin a samu zaman lafiya. Yana mai gargaɗin cewa gazawar yin haka za ta haifar da sakamakon shari'a. Ministan harkokin cikin gida Dr. Olubunmi Tunji Ojo ya sha alwashin tabbatar da sanyawa duk wani jami'in da aka samu da laifin tsare Idris Okunoye, wanda aka fi sani da Bobrisky, a gidan gyaran hali. An yi zargin cewa Bobrisky, wanda aka yanke masa hukuncin ɗaurin watanni 6 a gidan yari, amma yana rayuwa a wajen gidan gyaran halin da ake tsare da shi. Da yake magana a wani taron manema labarai Juma'a Abuja, ministan ya ce tuni aka dakatar da manyan jami'an hukumar kula da gyaran hali ta ƙasa domin dai tabbatar da bincike akan faruwan wannan al'amari. Da Jojo ya bayyana ƙwarin gwiwar kwamitin binciken ƙarƙashin jagorancin babban sakatare a ma'aikatar Dr. Madeline Ajani na sauke nauyin da ya rataya a wuyansa. Jam'iyyar PDP reshen jihar Akwa Ibom ta sanar da dakatar da yaƙin neman zaɓenta na ƙananan hukumomi sakamakon rasuwar uwar gidan gwamnan jihar Fasto Patience Umo Eno. Jam'iyyar, wadda ta bayyana haka a cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labaran ta Edo Ebesaye, ta bayyana labarin rasuwar mai ɗakin gwamna a matsayin abin baƙin ciki da ban tausayi. Manyan shugabanni daga jihar, ciki har da sanata mai wakiltar Akwa Ibom ta Arewa da Gabas Uyo da kuma sanata mai wakiltar mazaɓar Akwa Ibom a Neken Basi, dukkaninsu sun nuna alhininsu dangane da rasuwar matar gwamna. Halin da ake ciki, sakataren gwamnatin jihar Prince Eno a cikin wata 'yar gajeruwar sanarwa ya bayyana cewa za a sauke dukkan tutoci a dukkanin gine-gine da cibiyoyin gwamnati da ke faɗin jihar a matsayin alhinin jama'ar Akwa Ibom na mutuwar matar gwamnan jihar. To nan kuwa ɗan takarar jam'iyyar APC Rayyanu Husaini da ɗan takwaransa na jam'iyyar PDP Nasiru Liti mai canji sun yi watsi da muhawarar da aka shiryawa dukkanin 'yan takara gabanin zaɓen shugabannin ƙananan hukumomin Kaduna da za a yi ranar 19 ga watan Oktoba. 'Yan takarar manyan jam'iyyun siyasa biyu ba su halarci muhawarar da ƙungiyar ta Concerned Citizens ta ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu ta shirya ba. Shugaban ƙungiyar Yusuf Fama ya bayyana cewa an shirya muhawarar ne domin 'yan takarar da ke neman kujerar shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu su gabatar da shirye-shiryensu da manufofinsu ga jama'a.
Ya bayyana haka ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan muhawarar, wanda ta samu halartar Manjo Yahaya Shinko mai ritaya na jam'iyyar PRP. To kada dai ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayinku kan labaran da muke kawo muku. Shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla, yanzu kuwa labaran zai dora. Daga ƙetare kuwa, hukumomi a ƙasar Saudi Arabia sun bullo da wata sabuwar manufa da za ta sanya kamfanonin ƙasar Saudiya su riga kula da abinci da wuraren kwana na maniyata a lokacin ibadar mahajjata daga shekarar 2025. Kamfanonin da aka fi sani da ma'asa sun ɗauki nauyin ciyar da mahajjata da masaukai ne a lokacin da suke birnin Mina a cikin kwanaki 5 na aikin hajji na shekarar 2022. To sai dai kuma rashin abinci na 'yan asalin Najeriya ya sa aka yi kira ga kamfanonin da a cire musu nauyin da ke kan mahajjata domin dai samun abincin da suka saba. Kazalika, wata sanarwa da hukumar alhazai ta ƙasa na hakon ta fitar ta bayyana cewa mahukuntan sun bullo da sabbin dokoki da za su sanya kamfanoni da za su kula da ciyar da alhazai a duk tsawon lokaci. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawon hukumar na hakon Fatima Sanda Usara ta bayyana cewa manufar za ta shafi dukkanin ƙasashe da za su halarci aikin 2025. Ta sauran sassan duniya kuwa, magajin garin New York Eric Adams ya isa kotu a yau inda zai amsa laifukan zamba da cin hanci da suka girgiza birnin. Masu gabatar da kara sun tuhume shi da zamba da neman ba da gudunmawar yaƙin neman zaɓe ba bisa ka'ida ba, da kuma haɗa baki na cin hanci da ya shafi 'yan ƙasar Turkiyya da akalla jami'an Turkiyya ɗaya. Tare da wasu mataimaka, magajin garin mai shekaru 64 ya shiga cikin kotun tarayya da ke Manhattan a safiyar yau Juma'a. Sai dai bai wani tsokaci ba ga manema labarai da ke jira da ya daga musu hannu. Da yake gabatar da tuhume-tuhume a ranar Alhamis, mai shigar da kara na Amurka Damian Williams ya ce a sirce ana yi wa magajin garin ruwan kyaututtuka na tsawon shekaru da dama.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ta fagen na kasuwanci kuwa, gwamnatin tarayya ta sanar da shirin rage farashin sufuri da sama da kashi 40 a cikin 100 ta hanyar amfani da iskar gas ɗin da ake amfani da shi wajen motocin kasuwanci. An dai bayyana wannan shiri ne a yayin bikin sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da gudanar yau Abuja, inda manyan masu ruwa da tsaki da suka hada da ƙungiyar ma'aikatan sufurin jiragen ƙasa daga sassan Itafe da kuma Adavi da Ajaokuta suka halarta domin dai tabbatar da wannan yarjejeniya. Daraktan shirye-shirye na shirin shugaban ƙasa na Comprehensive National Gas Initiative Michael Obami ya jaddada kudirin gwamnati na samar da sufuri mai sauƙi a cikin tsadar man fetur da ake fama da shi. Ya ce a cikin sabon tsarin za a rage farashin motocin fasinja guda shida zuwa takwas daga naira 12,000 zuwa naira 7,000, yayin da farashin fasinjoji huɗu zai ragu daga naira 13,000 zuwa naira 8,000 daga Abuja zuwa tashar jirgin ƙasa ta Ajaokuta.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ta fagen na wasanni kuwa, dole ne Barcelona ta buga wasanta na gaba na gasar zakarun Turai ba tare da magoya bayanta ba. Sannan ta biya tarar euro 10,000 kwatankwacin dolar 11,000 kan tutar nuna wariyar launin fata da aka nuna, kamar yadda hukumar UEFA ta yanke hukunci ranar Juma'a. Magoya bayan ƙungiyar da ke Sifaniya sun daga alluna ɗauke da rubutun nuna wariya akan mai horaswar ƙungiyar dan asalin ƙasar Jamus Hansi Flick, yayin da suke fafata wasa da Monaco a ranar 19 ga watan Satumba. Wasan Barcelona na gaba shine dai da Sabian da ke Belgrade a ranar 6 ga watan Nuwamba. Sai dai Barcelona ta yi rashin nasara a wasanta da Monaco da ci 2-1. To nan kuwa, dan wasan tsakiya na Manchester City Rodri ba zai buga sauran kakar wasa ta bana ba, sakamakon raunin da ya ji a gwiwarsa, inda ya mummunar illa ga fatansa na lashe gasar, wato dai ga fatansu da lashe gasar Premier karo na biyar a jere. Mai horarsuwar City Pep Guardiola ya ce dan wasan na ƙasar Spaniya, wanda ya samu rauni a wasan da suka tashi 2-2 da Arsenal a makon da ya gabata, zai kawo babbar barazana ga fatan su. Rodri dai yana ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan City Kuma Guardiola ba zai ji daɗin rashinsa ba, wanda kuma ke neman sake lashe kofin zakarun Turai. Kocin na City, wanda yake magana a jajiberin wasan da ƙungiyarsa ta buga da Newcastle a gasar Premier, ya ce dai wannan shine mafi munin labari, yana majaddada muhimmancin ɗan wasan na baya da ya kira da ba zai maye gurbinsa ba.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta yau 27 ga watan Satumba amma a shekarar 2010, 'yan bindiga suka ƙwace wata motar ɗaukar ɗalibai a jihar Abia tare da yin garkuwa da ƙananan yara 15 da ke cikin motar. To sai dai haɗakar jami'an tsaro sun samu nasarar kuɓutar da yaran ba tare da biyan kuɗin fansa ba, duk da cewar 'yan bindigar sun nemi a ba su kuɗi har dala 130,000. A da irin wannan rana ta shekara 1967 aka haifi Uche Olozi. Uche, wanda ake kira da Dennis Uke, ya kasance tsohon ɗan wasan Najeriya wanda ya buga ma Najeriya wasannin gasar cin kofin duniya har sau biyu da kuma wasannin gasar cin kofin nahiyar Afirka. To da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun so. Tun da farko kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya gudanar da sallan Juma'a ta musamman a wani ɓangare na shirye-shiryen bikin cikar Najeriya shekaru 64 da samun 'yancin kai. Gwamnatin jihar Kano ta musanta batun karɓar sabon bashi daga ƙasar Faransa, inda ta ce tana ci gaba da biyan bashin euro miliyan 64 da gwamnatin Ganduje ta ciyo. Malamai 30 da ke da shaidar digirin digirgir sun ajiye aiki sakamakon rashin samar da yanayi mai kyau a jami'o'in ƙasar nan. Tokar magana mu na cewa komai saurin makaho baya wuce dan jagora. Komai saurin makaho baya wuce dan jagora ba. Kar magana mu a yau kenan. Yanzu kuwa madadin sashin labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1, Sabraman Balarabe Isa da ya tattara labaran, Ahmad Kabo Idris ya dafa da fassara. Bashir Sarki ya da ku, ni da na karanta Jamila Siyoji Adam nake fatan za a kasance lafiya.